Ya hura wuta na tawaye, aka yi tawaye a Jidda, ma'ana ana wa daular Turkiyya tawaye, daular Usmaniya tawaye. Tawayen ya fito daga nan a Jidda, ya mamaye duk ƙasashen Larabawa, Jaziratul Arab, har zuwa a North Africa, har zuwa cikin Turkiyya ma. Wannan shi ya assasa rugujewar daular Turkiyya a 1917. Wato a zamanin dafa an yi jarumai. Kaga fa haka aka je wani Tarik Ibn Ziyad ya ɗauki sojoji wajen 7,000, ya tsallaka wato Morocco, ya shiga cikin wato Iberian Peninsula, Spain kenan a yau. Ije wani waje da ake cewa Jabal Tarik, wanda kuke cewa Gibraltar yanzu, dutsen Tarik. A nan ya fara zama, sunansa Tariq Ibn Ziyad. A dutsen da ya sauka a cikin Spain kusa da wani gari Almeria. To wannan dutsen shi ake cewa Jabal Tarik, shine yanzu suke cewa Gibraltar. A nan ya fara sauka, ije ya yaƙi wato Visigothic Kingdom, ya cinye su da yaƙi, ya kafa daular musulunci a nan tun ƙarni na wato April 711, sai da daular ta tafi har zuwa 1492, shekara 781. Malam, da an yi jarumai, da an yi jarumai, jarumai na gaske masu kafa daular musulunci, kuma Allah ya yarda da su, daular ta daɗe.
To me ya kawo ƙarshen daular Usmaniya ta daular Turkiya?
Ita ce Usmaniyar dai.
Ya aka yi aka waye gari yau sai dai tarihinta?
To, wato daular nan ta gamu da matsaloli, matsalolin conspiracy.
Na makirci na ciki da
Makirci kenan, eh. Shi ta gamu da shi gaskiya, domin abin da isa ta, akwai lokacin da aka bawa a Israelites wuri su zauna, kilomita ƙasa mil 6,000 a Uganda. Mil 6,000 fa.
A Uganda.
A Uganda aka ba su waje, aka ce su zauna. So da suna claiming nan wajen yana da wani historical da cultural attachment to the region. So da aka suka nemi a ba su wannan wurin su zauna, mil square mil 6,000 a Uganda. To kuma daga ƙarshe suka nemi a ba su Turkiya su zauna. Zidu Hazil ya nemi a ba su Turkiya, ijojen Sultan Abdulhamid, sarkin Turkiya na wannan lokacin, har ma ya ba shi kuɗi mai yawa don a mallaka wato su Israelis, a mallaka musu Jews, a mallaka musu wannan wurin Turkiya din. Shi kuma sarkin sai ya ƙi karɓar ma Gift ɗin.
Kuɗin.
Yace ai a musulunce da Yahudu da Nasara da Musulmi ɗinnan ƙasar su ci, kowane yana da haƙƙi ya zo nan ya zauna. Saboda already ka tuna fa, a shekara ta 1535, 1535, akwai Jews da aka kora daga France da England da Germany da Spain da Poland da Louisiana, su 40,000 a kora daga waɗannan ƙasashe saboda ana ta kakkashe su. Amma Sarki Sultan Mehmed na biyu ya karɓe su, ya zauna da su a Turkiya, kuma suka rayu a cikin Turkiya. So da Abdulhamid sai ya bada wannan labarin cewa to su ma yanzu za su iya zuwa su zauna a cikin Turkiya, an ba su waje ba matsala. Shi Zodi Hazel bai ji daɗin haka ba. So da tun daga sannan suka san yadda suka yi, sai da aka haɗa yaƙin duniya na ɗaya. Ai yaƙin duniya na ɗaya shi ya cinye daular Turkiya, wanda aka yi shi 1914, 15, 16, 17, 18, har kai wajen 1919. To a tsakanin 1916 da 1917 aka san abin da aka shirya, aka murkushe daular Turkiya. Kuma da aka yi wannan abin aka shirya, kasan yaƙin duniya na ɗaya jawo mutuwar mutum miliyan 14 da 145,000. So da aka shirya abin da aka shirya, aka zo aka samu sarkin Makka a lokacin, Sharif Hussein, shine sarkin Makka a lokacin, King Sharif Hussein. Aka ce masa, in ka yadda za a ruguje daular Turkiya, amma kai za a naɗa ka zama sarkin musulmi. Kai za a naɗa ka zama sarkin musulmi a maimakon waɗancan waɗanda kai kafi su ma 'yanci ga musulunci, saboda kai a Maka kake. Sai yadda aka turo wani Lawrence Thomas Edward, wani sojan Ingila. Akwai fim ɗin ma da aka yi, Lawrence of Arabia, zaka gani. Izo Ya hura wuta na tawaye, aka yi tawaye a Jida, ma'ana anewa daular Turkiyya tawaye, daular Usmaniya tawaye. Tawayen ya fito daga nan a Jida, ya mamaye duk ƙasashen Larabawa, Jaziratul Arab, har zuwa a North Africa, har zuwa cikin Turkiyya ma. Wannan shi ya assasa rugujewar daular Turkiyya a 1917. Daular ta rushe gaba ɗaya, kuma shi sarki a Sharif Hussein bai samu mulkin ba.
Buƙata ba ta biya ba.
Eh, aka rushe ta gaba ɗayanta ita daular Turkiyya ɗin 1917 ta rushe. So da aka zo ta rushe, to kuma kaga ai dole sai an mata map da za a yi Turkiya ita kadai. To shine aka mata map a 1922, bayan an yi wani abu da ake cewa Lausanne Pact, ma'ana yarjejeniyar Switzerland, wacce ta tabbatar da rushewar daular Turkiya a 1922 ta rushe. Kuma a wannan shekara aka naɗa musu a suka samu aka kawo musu sarki, sarkin da ya alkawarin zai wato kauda duk wani al'adu da abubuwa da suka shafi addinin musulunci gaba ɗaya, zai kawo abin da ake cewa secularization of Turkey. Aka naɗa mata suna Turkey. Sannan shine Mustafa Kemal Ataturk izo ya zama shine shugaban a Turkiya. Sannan kuma waɗancan ƙasashe na gabas, irin su Croatia, irin su Girka, irin su Austria, ka gane, irin su Serbia, duk suka fice daga daular Turkiya. Sannan shi kuma ya zo ya fara yin abin da ake cewa de-Islamization of Turkey, ma'ana cire duk wani abu values na musulunci daga Turkey. Kaga abin da ya fara na farko, an cire wannan Islamic Empire ɗin, an sa mata suna Turkey. Sannan kalandar su aka ajiye kalandar musulunci, sai ya sawo Gregorian calendar. Sannan shari'a su ya ajiye, sai ya ɗauko Swiss law, ma'ana law na Switzerland aka ɗora. Sannan makarantu su na musulunci duk sai ya koma formal makarantu. Sannan duk wani symbol na addini i cire, babu. Sannan aka daina Arabic, aka da ana yin yaren wato Faransa, English da sauransu, ka gane? Sannan kuma izo a curriculum ɗin makarantu duk ya canja, aka cire duk abin da ya shafi musulunci da al'adar musulunci da tarihin musulunci. Duk abin da ya shafi musulunci sai da Kamal Ataturk ya juyar da shi a Turkiya. Na baka labari, hatta wannan Aya Sofiya, wannan tsohuwar cocin da Sultan Muhammad na biyu imayar a masallaci, shi kuma a 1935 Kamal Ataturk ya mai da ita museum. Duk masallatai manya sai ya mai da su museum, gidan tarihi da al'ada.
Wato ba za dai a ibada ba, sai dai gurin ya zama gurin yawon
To wannan gubar ce ta samu Turkiya. Addinin musulunci ya samu ma'ana naƙasu da gushewa da ruguzau a ita a daular Turkiya, wanda shi ya kawo mu hai a yau 'yan Turkey suke ta fama yaya za su dawo da darajar addinin musulunci, yaya za su dawo da caliphate na Ottoman Empire. Shine abin da shi Erdogan ake tunanin yana so ya da shi, amma kuma abu ne fa mai wahala.
Kamar sun makara.
Eh, abu ne mai wahala. To ai ba su da ƙarfin daular da za su yi irin wannan.
Kuma ba za su samu support a yankin Larabawa ba.
Yawwa, ita daula, ka gane, ba ta kafuwa sai da jarumai, ba ta kafuwa sai da ƙarfin makami. Kuma wani makami ne yanzu mai ƙarfi a duniya? Nukiliya. In baka da nukiliya ba za ka iya yin daula ba, ka gane? Saboda haka Turkey a yau tana shirin kera makamin nukiliya. Ya faɗa, Erdogan ya taɓa faɗa cewa suna da shirin kera makamin nukiliya, amma yaya tafiya hawainiya yake abin koko da gaske ne? Kan shi makamin nukiliya yana buƙatar aƙalla injiniyoyi guda 500 wanda suka karanci nuclear dynamics, nuclear mathematics, nuclear science, nuclear physics. Engineers 500, kuma yana cin kuɗi billions of dollars.
Kafin samar da shi.
Eh, kuma yana buƙatar wato formula kamar shafi 2000. Ba abu ne na wasa ba gaskiya. Turkey suna da arziki. A Gabas ta Tsakiya ba na GDP.
Su Turkiya?
Eh, babu, saboda suna da industrial development, suna da ci gaban masana'antu. Duk wani makami da ka sani, daga allura zuwa jirgin sama zuwa jiragen yaƙi, warplanes, zuwa tankoki, duk Turkiya tana kerawa.
Duk wani abu ne.
Eh, drones masu kyau kuma suna kera, amma ba su da makamin nukiliya. Kuma suna da mugun yawa, su miliyan 88 ne a Turkish.
Miliyan 88.
Duk Turai ba wanda ya fi su yawa.